Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanku da kasancewa a cikin wannan channel ta mai albarka. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. So kamar yadda kuka sani, a koda yaushe mukan yi ƙoƙari mu kawo muku news da update akan abubuwan da ake ciki. So wannan update ɗin da kuka gani, ko na ce wannan shine prediction da za mu nuna muku akan Avacoins. Idan ba ku manta ba, lokacin da aka yi Notcoin mun kawo muku prediction da yawa kala-kala, wanda a cikin prediction da muka kawo muku sai da Notcoin ya yi prediction har guda biyu. Ya yi daraja ta 0.01 wanda mun kawo wannan prediction ɗin, sannan da ya yi ƙasa ya koma 0.008 da 6 wanda mun kawo wannan prediction ɗin. So a yanzu muna ɗauke da prediction akan Avacoins. Kamar yadda kuka gani, wannan shine prediction na free market da analysis da ake yi akan Avacoins. Shin kana yin Avacoins? Shin guda nawa kake da shi? So idan ba ku yi register da Avacoins ba ko kuma ba kwa yi, so za ku samu link da za ku ci gaba da yin wannan mining a comment section na wannan bidiyo. Sannan za ku samu wannan link na Avacoins idan kuka yi searching na sunan da ke background na wannan bidiyon a Telegram channel naku, ma'ana a cikin Telegram ɗinku, ku yi searching wannan sunan da ke kan background na wannan bidiyon, za ku yi samu channel ɗinmu, ku yi joining a ciki, za ku samu link da za ku yi register, ko kuma ku yi searching wannan sunan still a Facebook page, za ku samu page mu, ku yi joining, za ku samu link na Avacoins domin ku yi register, ko kuma ku yi searching ɗin wannan sunan dai still a Twitter ko kuma a WhatsApp channel naku. So dai da kuka yi searching a cikin waɗannan social media accounts ɗin, za ku samu wannan page namu, ku yi joining, za ku samu link da za ku yi register da shi wannan Avacoins. Sannan za ku ga bidiyo a can yadda za ka yi register da yadda za ka yi verify na account ɗinka na Avacoins domin ka jira ranar da za a yi listing ɗinsa. Kamar yadda kuka sani, bayanai sun gabata a wancan bidiyon da muka yi akan Avacoins da wajen bidiyo guda uku da muka yi a channel ɗinmu ta YouTube. Za ku samu wannan bidiyon, duka bayanai ne akan shi wannan Avacoins. Za ka yi searching wannan sunan da ke background na wannan bidiyon a YouTube channel. Insha Allah za ka ga ya bayyana maka channel ɗinmu, sai ka yi joining. Sannan ka duba sauran bidiyon da muka yi bayanai akan Avacoins, za ka haɗu da bidiyo masu muhimmanci da sauran update dai masu inganci. So wannan shine prediction na Avacoins, wadda in har kana da Avacoins mai yawa, so za ka samu kuɗaɗe da yawa insha Allah. Kamar yadda kuka gani, ku biyo mu sannu a hankali domin ganin prediction da za mu nuna muku. Wadda prediction ɗin da muke nunawa, insha Allahu a cikin wanda za mu nuna muku wani zai iya tabbata. Ba wai mun ce muku wannan shine price ɗinsa ba, amma prediction ne wanda muna da hope wani a cikin prediction ɗin da za mu nuna muku zai iya kasancewa shine darajar da Avacoin zai yi. Kamar yadda kuka sani, daman tun can Avacoins shine fara taka rawa mai muhimmanci a harkar Telegram mining. So due to program ɗin ba su ɗauke shi da muhimmanci ba a baya, sai zaman cewa Notcoin ya zo ya musu fintinkau. So amma yanzu sun dawo da tsari mai kyau, kuma su ma za su yi listing a exchanges da za a je a yi trading ɗinsa. A cikin exchanges ɗin da za su yi listing, so a prediction na gaba za mu nuna muku kaɗan daga ciki. Dai da dai sun ce a many exchanges za su yi listing ɗin shi. So kamar yadda kuka gani, at least dai kun ga yadda kuka prediction ɗinsa ya fi dala, ya fi rabin dala ma, ya fi 0.05 rabin dala, ya fi 0.5 ko. So yana wajen kusan ya reaching 0.7 ne ma, tunda kun ga yana 0.679, wadda a prediction na gaba yakan kusan reaching $1. So ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan short video. Kamar yadda kuka gani, so a wannan page, so idan muka koma next, za ku ga a nan shafin kuma abin da yake ɗauke da shi na prediction. Za ku ga prediction a na Binance, kun gan shi, sannan kun ga prediction ɗinsa a KuCoins, sannan wannan shine a Bybit. Kamar yadda kuka gani, wannan a Gate.io. So idan kuka lura, yana da price kala-kala a waɗannan, kun gani. So duk wannan prediction ne da ake yi. So da hope cewar Avacoins zai iya kasancewa a cikin waɗannan prediction ɗin. So abin da zai baka mamaki, a duk wannan prediction ɗin kun ga babu wanda ya nuna har yanzu 0.5. Har yanzu ba wanda ya nuna 0.5. Sai ma ƙoƙari yake haura 0.6 ɗin, ba ma ya gaza ba. Idan kuka lura da kyau a waɗannan prediction ɗin. So sannan ku ci gaba da biyo mu sannu a hankali. So idan muka dawo nan site ɗin ma, za ku ga shi ma a nan prediction ɗin abin da yake same thing abin da yake nunawa. So zan taya ka baƙin ciki idan baka da Avacoins kwata-kwata. Don haka kar ku yi wasa, ku yi joining ɗin channel ɗinmu, za ku je ku samu link da za ku register, sannan ku yi subscribing channel ɗinmu domin samun irin wannan prediction akan duk sauran coins da kuka sani ake mining ɗinsu a yanzu.
So za mu sake muku bidiyon prediction na TapSwap wanda na ga mutane sun fi raja a kansa, wanda ni kuma akan wannan Avacoins na fi mai da hankali. Ba don komai ba, saboda tun a farkon al'amari na san project ɗin yana da kyau. Kuma project ne da masu project ɗin idan ka lura da yadda suke yin abubuwansu, za ka san sun shirya ma abubuwan, sun sai kuma yi niyyan sa coins ɗin sai daraja. Musamman kana bibiyan su kuma kana bincike. So kun ga kuma ko da daga prediction ma, idan kuka lura har yanzu babu wani prediction da zai baka tsoro. Wanda prediction akan Avacoins abin mamaki, sai dai ka ga yana gaba banda a nuna maka cewa zai yi ƙasa. So wannan abin zai baka mamaki. So ku kalla a nan kuma abin da yake nuna prediction ɗinsa. Nan wurin idan kuka lura, a nan suna nufin a prediction ɗin wannan ana nufin an yi launching ɗinsa da kwana 5 zai kai 0.8 a wannan abin da ake nufi kenan. A wannan kuma ana nufin bayan ya yi wata guda zai kai $1. So wannan shine prediction ɗin da ake tunani kuma zai ranar da aka yi launching ɗinsa. So wannan shine abin da yake faruwa idan kun fahimci wannan prediction ɗin. Shi wannan ranar da aka launching ana sa rai zai kai wannan darajar, bayan ya yi kwana 5 da launching zai kai wannan, bayan ya yi wata guda da launching zai kai wannan. So ya kuke tunani idan kai holding ɗinsa zuwa wata guda? So mu je zuwa. Sannan idan muka je next, so duk a yanzu fa a halin da ake ciki a wannan prediction ne muke nuna muku still wannan the same thing, kusan abin da ake nufi da irin wancan prediction da ya gabata. Wannan in aka yi launching ɗin shi within 24 hours abin da zai yi daraja kenan. Nan kuma bayan ya kai kusan wata guda zuwa sama abin da zai yi daraja kenan. So idan muka je next, so idan kuka zo muka dawo nan kuma ku kalla da kyau. Ku kalla da kyau a nan kuma. So abin da ke faruwa nan a 2024, wannan kuma a 2025 zai kai wannan darajan, a 26 zai kai wannan darajan, idan je 27 zai kai wannan darajan. Wannan duk prediction ne na difference years idan kuka lura da kyau. So idan kuka lura, prediction ne na difference years. So abin da ake nufi a wannan kenan. Kun gane? So wannan prediction ɗin shi kuma abin da yake ɗauke da shi kenan. So idan muka je next, so idan kuka zo nan again, so you see this wannan prediction ɗin shi ma kamar yadda na nuna muku wani prediction ɗin a baya. So ku kalla ku ga. So shi ma ku lura da kyau, wannan prediction ɗin abin da ake nufi a current price in an yi launching zai kasance wannan. So idan ya yi kwana 7 zai koma wannan darajar, shi Avacoins kenan. So idan ya yi 1 month zai koma wannan darajar. So haka idan ya yi 3 months zai kasance a wannan darajar. So idan ya yi 6 months zai kasance a wannan darajar kamar yadda kuka gani. So idan kuma ya yi one year zai zama haka ne. So wannan duk prediction ne da ake yi a kan Avacoins. So idan baka da Avacoins, mun yi recommending ɗinka kai subscribing channel ɗinmu, kai liking kuma kai sharing, sannan za ka je ka samu link domin ka register. So ku kasance tare da mu a dukkan YouTube channel ɗinmu da social media account domin samun sababbin update da ɗumi-ɗumin su. So mun gode. Kar ku manta akwai sabbin update masu kyau wanda idan kai subscribing, musamman ka je kai following YouTube a Telegram group ɗinmu, za ka na samun sababbin update da zafi za su fi su akan lokaci. Ko da baka ga link ɗin da za ka yi joining Telegram group namu ba, kawai sunan da ke wannan background ɗin, ka je Telegram group ko ka shiga Telegram ɗinka, ka je alamun searching, sai ka rubuta Hometech Crypto Village kamar yadda ka gani. So zai bayyana, sai ka yi clicking, sai ka yi joining, sai ka kasance one of our Crypto Village member. So ka kasance da ɗaya daga cikin member na wannan Crypto Village namu domin samun zafafan update kuma legit kuma ingantattu. Kuma yadda muka faɗa muku, akwai sabbin updates masu kyau kuma wanda soon za a yi launching ɗinsu, suna nan. Akwai wadda ba ma samun damar yin video, hatta akwai updates ɗin da yanzu haka an yi kusan launching ɗinsa, saboda ayyuka ba ma samu damar yin sharing link ɗin ko mutane ba. Already har an je step ɗin P2P wadda almost I think sun yi kusa su yi releasing a fara cirewa. So idan kuka je kuna encouraging ɗin mu ta hanyar yin subscribing da kuma yin comment, hakan zai sa muna jin ƙarfin gwiwar kawo muku irin waɗannan update ɗin. Ko da lokaci ba mu samu ba, ba mu yi bidiyo akai ba, za mu ajiye muku link, duk wanda ya je fahimta ya register. In lokacin abin yayi, za mu yi ƙoƙari mu ga mun yi bidiyo mun kawo yadda za ka cire abinka kuma ka je ka sarrafa abinka. Mun gode, ma haɗu a bidiyo na gaba.